ONG Kula da Rayuwa dai ta kwashe shekaru 2 tana gudanar da irin wayannan tallafi ga 'ya'ya mata, musamman waɗanda ke fagen karatu, na ganin ta inganta rayuwarsu. Hakan ya sa dai ƙungiyar ta nace na ganin cewa 'ya'ya mata su ne a gaba, idan sun samu karatu to kowace wahala za ta iya kawo sauƙi a cikin tafiyar rayuwarsu. Abdulnasir Nahanci Giyori shine magatakarda na wannan ƙungiyar, ya yi jawabi a yayin buɗe wannan zaman taron kamar haka.
Ɗaya da cikin matasa da ke cikin ONG Kula da Rayuwa, ƙungiya wadda take nata ƙoƙari don saboda ta ga ta kama ma 'yan lakwal bisa kan fannin karatu, musamman mata waɗanda suke buƙata tallafi cikin nasu karatu. To mun kai a matsayin shekara 2 muna gwagwarmaya muna kama ma 'yan lakwal. Wanga lokaci mun ka dibi yanayin da ƙasa take ciki kuma da buƙatun da akwai da ya kamata a tallafa ma su mata. Mun ka ce to ya kamata mu yi wannan taro, mu samu mutane waɗanda su da kansu za su ka nasu gudunmuwa domin mu kama ma 'yan mata su yi karatu don saboda ƙasanmu ta ci gaba. Mun ji daɗi sosai cikin tahiyar da muke yi, don saboda a lokacin da mun ka kai namu kuka wajen minister na education, Dr. Elizabeth wadda take ministan harkar ilimi, ta ba mu nata gudunmuwa kuma ta gayyaci dukkan manyan mutane waɗanda ke aiki cikin harkar ilimi kuma da sauran partenaire, musamman ambassadrice ta Royaume-Uni da ministère na education da enseignement professionnel, sun nuna cewa tunaninmu tunani ne wanda ya kamata a kama. Na tabbatar da cewa su da kansu sun hango cewa ta yadda muke yi tana cikin ɗaya cikin gurin da gwamnatin ta sama gaba domin a kama ma mata su samu ilimi.
Sai dai ko baya da ƙungiyoyin da ke kula da wannan tafiyar da jagorori na malaman makaranta da suka halarci wannan tafiyar, cewa da Lycée College Maryama, wadda 'ya'ya mata zalla da kuma maza ne ke ciki, na ganin sun kyautata karatun nasu na yau da kullum a fannin boko, ya sa ƙungiyar ta yada zango nan duba da yawa 'ya'ya matan domin saka su a gaba na ganin buƙatar su ta cika. Ɗaliba Safiya Garba Sani ta yi jawabi da kuma nuna godiyarsu da ma amincewa akan wannan tsari na ONG Kula da Rayuwa tabbasu.
Mahimmancin wannan taro a yau shine kula da ilimin ɗiya mata, taimaka musu da kuma ɗaukakansu zuwa wani wuri. Tunda muna jin daɗin shi, ana taimaka mana, muna samun ƙwarin gwiwa kuma daga manyan. Ina kira ga 'yan uwana abokai mata da sauran maza da su zo su ma ko a kama musu su kai irin matsayin da muka kai mu ma a yau. Muna son taimakon iyayenmu da su riƙa taimaka mana su kama mana, tunda sai da su za mu iya ci gaba. Ina yi ma ƙasar Nijar fatan alheri. Allah ya taimaki kowa, Allah ya kare shi, Allah ya kare manyanmu, Allah ya sa, Allah ya ba su ikon cika aikin da suka ɗau.
Daga cikin wanda sun kai alasan barka su ne dai malamai da kuma jagorori da ma jami'ai na ma'aikatar ministan da ke kula da fannin ilimi, cewa da Elizabeth Sharif, da ta aiko da wakilan nata ta da jinjina wa wannan tsari na ganin cewa na ɗaya daga cikin tsarin da zai kama uwaye sauƙi a cikin tafiyar rayuwar 'ya'yan nasu, musamman a fannin karatu. Shugabannin makaranta da kuma na ƙungiyar ta Kula da Rayuwa sun yi alasan barka da kuma godewa al'umma dangane da masu goyon baya 100% na ganin sun gudanar da wannan aiki na wannan shekara ta 2024. Haka kuma a ƙarshe ma'aikatar ministan da kuma ɗaliban da su jagorin wannan ƙungiyar ta ONG Kula da Rayuwa suka yi fatan Allah nuna musu baɗi a shekarar ta 2025 domin kasancewa a cikin wata makaranta don gudanar da wannan tsari.